Me? Eh? Shi ne ce me ya kawo misalin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'ana kana gyara akida kenan. Akwai matsaloli da shedan ke shiga ciki fa yana yi ma mutane illa barna. Duk abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka salla da bin da zaka yi. An fahimta? To sai shaitan ya zo ya kara ma ƙarfin zuciya, kaman kana son ka yi wani gyara, ka wata gyara a cikin addini, kana so ka gyara aqida. To masu rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah a ta ai maganar sa haka kai tsaye. Ai ba za a je Madina don ziyarar manzon Allah ba alhazai, sai dai a je don ziyarar masallacin Annabi, sa'an nan daga baya a je a gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Ma'ana ka san ma'anar wannan maganar? Ma'ana tun daga Makka ka hada fada tsakanin Alhaji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ka ce ya kudurce kar ya je da niyyar zashi ziyarar manzon Allah da ziyarar masallaci zashi. Duk duniyan nan kuma duk inda ka tashi zaka je Madina, ba yadda za a yi zuciyarka ta kauce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya samu daraja wajen Madinan kanta darajar wa ta samu, masallacin darajar wa ya samu, raudan kanta darajar wa ta samu. To sai ka ce a'a, in za ka je ka je da niyyar zuwa ziyarar masallacin Annabi. Ba yiwa kana tafiya kuma zuciyarka bata ce za ka je ka ziyarci manzo Allah ba, ka ce a ba manzo Allah zan je, ni zan je ziyarar masallaci ne. Kana tafiya minti 30 awa da a ba manzo Allah zan je, saboda an ce maka in ka yi haka kai shirka. Ba haka ba ne ba? Kuma wanda ya yi haka akan cewa ba daidai ba ne, ba shirka ya ba, an ce kar ya yi kaza ya yi, shine ya yi sabo. In ka tashi da safe zuwa yamma sabo nawa kake yi? To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi da zafi da zafi? Saboda duk yadda kai shedan yana so zai, har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne. An fahimta? To shi yasa sai ga ba a girman abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi bid'a ne, ai shirka, ai kaza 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 kaza, duk waɗannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Halid Faqi, Imam Ahmad ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a ba haka nan ba ne. An fahimta? To duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'an maulidi. Ka san abin da shaidan ke nufi da wannan? Duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi. An fahimta? Me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara? Me yake ce to in ka ce aikin su kuskure ne, ce to amma sun ce suna son manzon Allah ne, kai son manzon Allah kaza, amma ai kaza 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 kaza, har ya zo ya kai yana ta maganganu da yawa. Kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke da ku. Ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne. Ba ku taba ji ba? Ai kun fahimta. Da abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah.